Yawwa, bismillah fara.
To, wannan shine abin da ya faru, abin da aka yi mana. Eh, ga mu muna daidai wajen Dotsa gidan mai. Ga yanda aka yi mana, an fasa mana motocinmu, ga guda uku can kuma an ƙona su. To, mu ma ba za mu bar wannan abun ba.
Wanda mataki kake ganin za ku iya ɗauka?
Matakin da za mu ɗauka, za mu bi akan tsari, akan daidai za mu bi, za a bi mana haƙƙin. Za mu bi a dokance, za mu je mu shigar da report. Already yanzu haka ma mun kai wa kwamishinan 'yan sanda, mun kai wa shugaban jam'iyya, mun kai wa aiki na ƙasa, duk saƙon mu ya je.
Amma kana ganin za su iya bi muku haƙƙin ku kuwa saboda su ne akan mulki?
Allah. Insha Allah za a bi mana haƙƙin. Allah yadda za a bi mana haƙƙin. Dan ba za mu ƙyale wannan abu ba.
Masha Allah. Allah ya sa. Ga irin barnar da aka yi wa wannan bayan Allah. Motoci ne sama da guda bakwai. Sama da guda bakwai.
Wallahi har da motocin sa kuma har da motocin Abba Ganduje, ɗan gidan Ganduje. Akwai motocin Abba.
Masha Allah.
Ciyaman ɗin Rimin Gado ne bai jagoranci wannan tawagar da suka zo suka
Yi magana, yi magana,
Yi magana, yi magana sosai.
Daban da suka
Ga sakataren Kwankwasiya TikTokers.
Sun zo sun yi attacking motocin, ga wannan sun farfasa ta, sun kwashe komai. Ga wata can sun kona ta.
Kabilu, zo kai bayani.
Guda uku ne ba a can fa. Ga wasu can sun kokkona mana motoci.
Wajen motocin mu wajen guda uku.
Ƙwace mana, sun ƙwace
Mana iya nan banda wannan.
Kuma mutanen mun samu labari cewa mutanen Alhassan Ado Doguwa ne suka zo suka yi mana wannan al'amari.
Gabaki ɗaya wayoyin yaran mu duk an ƙwace gabaki ɗaya da cikin
Dama ai barayi ne.
Kuma muna ganin target ɗin mu suke. Domin me? Kuma mu wannan abin da kake gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu fara shi. Yanzu za mu yi shi. Mu ba da biya ku kuke nema ba.
Sun kwashe wa yaran mu motoci.
An cuce mu, an zalunce mu. Allah ya Allah, ya Allah, Allah ka bi mana haƙƙi.
Amin.
Mugayen azzalumai, duk yadda suka yi wa motocin mu. Uku suna can sun ƙona su, su kwashe mana wayoyin mu, su kwashe mana jakunkunan mu, sun yanki 'yan uwan.
Sama da mota shida.